Dodoridan da aka daɗe ana mashi. In ko ka ƙi ji, to ba ka ƙi gani ba. Lallai ilalla za ka tashi ranar ƙiyama tare da waɗannan da kake cewa kana so, wanda kuke cin mutuncin manzan Allah tare. Ni ko zan ga a duniyan nan in kana da wanda ya kai annabi, ni dai ba ni da shi. Kun gano wannan da kyau ku? Shi yasa wajibi ne ku ankarar, ku nisar, ku faɗakar, ku wa'azantar, ku bayyana addini ƙarara, domin wanda Allah madaukin sarki yake nufin shi da alkhairi zai ɗauka zai bi, wanda kuma Allah madaukin sarki ya ƙasƙanta ɓata tare da shi, to shi kuma zai ta yi. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin. Yanzu ba duk wannan bayanan da kake ji malamai suna tsatsafewa, suna tsefe shi dalla dalla, daki daki, wani bayan wani, wannan fa ɓangare daga ɓangarorin ilimin manzan Allah ne. Duka ilimin annabi ne. To amma wani ƙato sai ya shaƙe cikin shi da gurasa, ya tsalle ya haye kan duro, ki dinga zura wa manzan Allah miyagun maganganu, kuma a ce wai shi kenan a yi haƙuri, kowa ya bari. Ina za mu bari a cikin mutuncin manzan Allah? Bai yiwu. Fadainahu bil arwahi law kana yuftada, fa kullum bihi ba'd ad-dalali qad ihtada. Wallahi mun ba da rayukan jinananmu, mun ba da fansan jinananmu, mun ba da fansan komi da muka mallaka domin kare mutuncin Habibil Mustafa. Ba za mu bari a tozarta manzan Allah ba, don ba mu da kaman shi. A'id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmada lam yunsha wala huwa yunsha'u. Duba gani kaf cikin talakai da Allah ya da da can, da wanda ya yanzu, da waɗanda za a yi nan gaba, ka Ahmada, irin manzan Allah, lan yunsha, a farko can Allah bai yi ba, yanzu haka ma bai ba, wala huwa yunsha'u, abin da zai biyo baya kuma ba ma kamar manzan Allah. A gasa bihillahul wara fa huwa muznatun. Allah maɗaukin sarki ya ji kan bayi ne ya turo manzan Allah a cikinmu, sai ya zama indararen alheri. Fada ƙaula kuffar, ya ce maganan arna yi watsi da su, a sabar junnatun, wai da suke cewa hauka ne ya samu annabi. Fama huwa illa min jahannama junnatun, ai shi annabi garkuwa ne da ke hana bayi shiga wuta. Amma yanzu wannan so yake a kau da garkuwan, bayi su fada wuta. Wannan zai yiwu? Wannan ba zai yiwu ba. Shi yasa duk wanda ya faɗi wata magana saɓanin ta annabi, ka taka ta, ka faɗa ta da bango, ka jifa da ita bayan duniya. Zaro kulla ƙaulin inda ƙauli Muhammadi, fama aminin fi dinihi ka mugamiri. Maganan kowa ka batta inda aka ce ga ta annabi, domin ba ta yanda za a yi wanda yake kantafi ya daidai da wanda yake dire, ɗan ɗigirgire ba zai daidai da wanda kuma ya samu tabbas kayan ya ɗoru ba. Kuna gane wannan da kyau ko? Shi yasa ba za mu yadda ba, ba za mu amince ba da ɓatanci da cin mutuncin manzon Allah ko da yaya ko yake. Saboda wannan shine albin da za mu bi duniya da lahira don mu tsira. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Ba zai yiwu mutanen nan zo suna yin maganganun ɓatanci da cin mutunci wanda sun yi yi a baya kuma su gaba da yi yanzu game da manzan Allah ba. Wannan ba zai yiwu ba, sam sam ba zai sabu ba. Shi yasa wanda ma yake da tunanin wannan fa ya bari. Ana gane wannan da kyau ko? Ka ce za ka taka manzan Allah? Kai ka san manzan Allah kuwa? Eh, kai ka san manzan Allah? Waɗannan ba san manzan Allah ba ne. Duk wannan korototo da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da buge-buge da suke yi, wai su masu bege, su masu wannan ya bayyana duk ƙarya ne dama shi. Duk wani bege bege begen ƙarya ne, cin da zagin shi suke yi, cin mutuncin shi suke yi, wulaƙanta shi suke yi. Wajibi ne a fito fili a bayyana ma al'umma wannan. Dan Allah, cikinmu ne ahada sunna aka ce za a tattaka manzan Allah? Eh, mu ko yaban manzan Allah muke yi, san manzan Allah muke yi. Duk ma wanda ya ce bai san manzan Allah, mu ba ma san shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ba ma san duk wanda bai san manzan Allah. Duk mai san manzan Allah, wannan shi muke san shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Amma a ƙasan nan ne mutanen nan da suka dirarma annabi a nan nan cikin birnin Zaria, manyan shehunne suka zauna suka yi taro. Muna nan da taron nasu ai. Ɗan gidan Shehu Usmanu Ya zo ya faɗi maganganu na cin mutunci nan nan kusfafa, cin mutunci ga shi Inyas. Shehunan suka taru suna ta kumban baki cewa su wallahi ba za su yarda ba. Har a lokacin sun yi ƙoƙarin kai ƙara wajen jami'an tsaro na 'yan sanda cewa suna zargin 'yan Izala su suke wannan waƙa domin cin mutuncin Sheikh Ibrahim Inyas, su ba su yadda ba. Waƙan tana cewa Shehu ɗan aljanna, Shehu ne ɗan wuta, Shehu ne ya zo a haƙiƙanin ɗan banza. Duk aka faɗa abubuwa iri-iri gare su nan cikin waƙen, suka ce ba za su yadda ba. Shi mai magana a madadinsu da ya zo yana magana cewa fa ya yi duk maganan mai magana da zai yi akan Allah ya je ya yi, ba ruwansu. Duk mai maganan mai magana da zai magana kan manzan Allah ya je ya yi, ba ruwansu. Amma kar a sake a taɓa masu shehunsu, wallahi nan ku za su tada zaune tsaye. Shi ne yaran suka samu dama, suka samu zarafi, suka huɗe bayanai game da manzan Allah na cin mutunci. A ƙasan na ce za a taka annabi. A ƙasan nan ne fa arna a cikin jaridan This Day suka ci mutuncin manzan Allah sakamakon nuni ga wasu karuwai. Ƙasan nan ta kamanta miƙe. A ƙasan nan ne aka zagi, aka ci mutuncin Alkur'ani, wanda ya wannan aiki bai sha ba. Duk waɗannan ababe ga su suna ta faruwa ɗaya bayan ɗaya. Amma a ce wai wanda yake da awawai shi musulmi ne, har ma suna ganin musulunci in ba irin tasu ba to ba musulunci ba ne. A ce zagi manzan Allah da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabin da fa da yana raye da baka da matsala. Duk wannan hatsaniyan siyasa da ɓatancen ɓaci da ake ma al'umma, wala duk babu, ka ci baka ci ba, ka ci kowaye, duk da babu fa. Duk wannan 'yan gulmace-gulmace da wannan tsegumi da tsugudidi da ake yi, duk da babu, da manzan Allah na nan. Ya ce duk wanda ya kwanta ya mutu ya bar abun masurufi a rabe mai 'ya'yan shi. Wanda ya kwanta ya mutu ya bar basussuka da matsaloli a zo gidana in biya. Kana tsammanin akwai wanda zai maka irin wannan aiki duk cikin waɗannan shehunan da ke karantar da zagin annabi? Ka saurare su bana a tafsiri za zo su ta ƙarerai. Mun gano wannan da kyau ko? Allah ya manzan Allah mu shine namu, dan in ya tuno ka bashi barin sai ka zo, za a aika ma da sako gida. In ka taho wajen shi bashi faɗin CGB ka ansa, yanzu zai baka kyauta wajen shi. Wane iska ko gulbi? Aisha ta ce idan Ramadana ya shigo ya fi iska wacce ta taso alheri, gidan kowa yana kaiwa. Za a kai maka geran nan na kunu, kai maka yar shinkafan nan da kayan girki da sauran kayan masarufi, ɗan sabulun nan da ɗan oman nan, ɗan abubuwan bukatu ne da kullum duk manzon Allah zai maka. Ba ka da bukatan wani ya ma wani abu. Kyautan annabi wane iska mai kaɗawa? Yanzu dukkaninmu da muke shaƙen iska na, ko wanda yake shaƙe na wani gulbi, teku ikon Allah, jirgin ruwa ya hau, kwale-kwale ya hau, aisu aiwa, kowa da bukatan shi. Teku kindin babban aiki ta isa kowa. To manzan Allah kenan, kyauta nan wajen shi wane iska ko gulbi? Mamman ka ishe ni, ka ishi baban kowa, ba mai ƙin halinka sai fasiku sai wawa, sai ko wanda bai bi addini daidai ba. Dan kai ka girma Makka baka bugun ɗan kowa abadan, baka jin farar jama'a temetir. Ku underline wannan kalman, abadan baka jin farar jama'a temetir abadan, sai dai ka ji bakan jama'a temetir. Shi sa duk jama'an da ke tafe da waɗannan da ke zagin manzan Allah, ina rantsuwa da babu abin bautawa a bisa cancanta sai Allah, wallahi waɗannan su ne bakar jama'a, bakar tafiya, bakar aƙida, bakan bala'in da in aka batta billahi sai ta cinye ƙasan nan. Gara fitinan Boko Haram so miliyan 100 da wannan bala'in da muna raye da kunnuwanmu za mu ji ana zagin manzan Allah. Wallahi gara mu mutu mu shiga ƙarƙashin ƙasa a ce muna ji wai ana zagin manzan Allah wanda ke da'awan musulunci a maulidin Inyas, a ce za a taka manzan Allah ya hawo kan buraka ya zo nan daga Madina, za su tattaka shi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kai, Allah ya isa. Wannan wulakancin da aka yi mana wallahi ba mu yafe ba, kuma wallahi ba za mu yafe ba, kuma wani shege ya ƙara. Mun gano wannan da kyau ko? Ai ba inda ba su. Duk wani ɗan iska ɗan hakika da yake ganin ya isa ko, wallahi ya ƙara ci mutuncin manzan Allah ya gani.
Mu za mu ba hukuma shi ne? Kun bayyance wannan da kyau ku kai mana ka gani. Abadan ba ka jin farar jama'a temetar, in dai fara ne lalai tana riƙe da manzan Allah, dan shi ya girma Makka, ba shi bugun ɗan kowa, bai ci mutuncin kowa ba. Mun gano wannan da kyau ku? Ba mai ƙin tafiyan manzan Allah sai Abu Jahal da Awwawa. Kun gano wannan da kyau ku? Shi ma bakar aƙida da bakar manufa da rashin arzikin lahira ne Allah madaukin sarki ya sa ya shagide ya fada cikin bala'in da yake ciki. Ku je ku saurari kasusuwan da suka yi na lam yalid wa lam yulad. Kai ka san an kama hanyar cin mutuncin wa annabi, cin da har Allah bai tsira ba. A ɗauki wani tukari wanda aka yi shi da majina. Kun gano wannan da kyau ko? Wai a ce wai shi ɗin nan wai daidai yake da Allah. Lam yalid wa lam yulad, bai haihu ba kuma haihuwan shi ƙarya ne. Wake da wannan siffan? Kuma aka riƙa sawa a rediyo, aka riƙa sawa a ko'ina, ana ta sawa, kowa na da shi. Wanda ya wannan abu a ɗan kama shi, aka mai barazana, 'yan sanda suka ɗan anshi abin da za su ansa, aka sake kafiri yana rayuwa. Wannan hawa mala. Amma yau da sallan Juma'a kai ƙarfe 9, ko ka ci doki ko saki gwa kalma ɗaya ko wani abin da ya shafi addini, kaga waɗannan masu naɗi sun keto a guje, za a canza addini. Yanzu wannan abin da aka yi gyaran addini ne, ko don malaman da ke muku tsaface-tsaface da kulumboto ne? Ku fito fili ku gaya masu mana. Don menene za ku yadda mutane suna ɓata muku addininku? Kowa ya naɗa kanshi da algarara, ya ta shirman iska. Kai ma ka sai gidan sauro ka naɗa mana. Kun gano wannan da kyau? Dan me ba za ku yi magana an zagi manzon Allah ba? Babu wani sarki da ya fito gidan rediyo ya Allah wa dare. Amma nan lokacin da ake yawo da wani kaset, ana cewa gashi ɗan gidan Ɗahir Bauchi ne ya faɗi wata magana mummuna, ya haɗa mota ya daga-daga. Sarki ya fito gidan rediyo yana hana wannan maganganun, har sun sa doka kara ƙara sa wannan kaset ɗin. An yi wannan abu a garin nan ko ba a yi ba? Dan me ba za su yi magana akan an zagi manzon Allah ba? Manzon Allah ma bai da mutunci na idan su. Kuma duk malaman garin nan sun yi shiru, wai kowa na tsoron ɗauri. Duk wanda bai ɗaure mu ba, kar Allah ya gafarta ma uwar shi da uban shi, in dai kan manzon Allah ne. Kun gano wannan da kyau ku? Akan menene kowa sai mun magana kan shi, ba wanda za mu rage. Nan da aka yi zaman fada suka sheka da kasa sai gidan rediyo, sai gidan TV na Zaria, a je a sa wai ana ganin kamar an wulakantar da Albani ne. Wannan Allah ya bayyana darajar Albani, duk malaman ƙasar nan su gane irin kama karyan da ake mashi a masarautar garin nan. Duka masarautun Zaria ba za su yi magana ba, masarautun Kano, Katsina, Daura, masarautun dukkanin ƙasashen Hausa. Yanzu mai martaba sarkin musulmi ba zai fito ya jawabi na musamman duk ya kwantar da hankalin musulmi ba, ya shiga kes ɗin da shi ake yi? Yanzu ko Shehu Ɗan Fodiyo aka zaga, za mu shiru ne? Lokacin da Ɗahir Bauchi ya faɗi magana kan Ɗan Fodiyo, mun yi shiru? Ai ba mu shiru ba. Ai mun yi magana da ya ce jihadin Shehu bai kai Gwandu ba, bai kai Zuru ba, bai kai kaza, bai kai kaza ba. Wannan wulakantar da Shehu Ɗan Fodiyo ne, wulakantar da mujaddadi ne. Mawaƙi ko da ba malami ba ya ce duk wanda ya ɓaci jikan ma'aiki, ya ce dole shi bar duniyan nan, kuma wallahi ba za shi je lahira ba. Mun gano wannan da kyau ku? Domin ya ɓaci jikan ma'aiki. To ina ga mai zagin ma'aikin? Mawaƙi ya fi ku hankali, ya fi ku imani, ya fi ku tunani da hangen nesa. Mawaƙi, kuna gano wannan da kyau ku? Kuma me ya faɗa da ya zo yana yaban jikan Ɗan Fodiyo? Ya ce mai sallah, in za ka yi sallah to ka yi ta domin Allah, in ko ba ka yi ka bari dan kanka. Amadu, sai an ɗau kamashin kakanka. Duk wanda yake sallah akwai kamashin kakan wa Amadu, shine Shehu Ɗan Fodiyo, shi ya jaddada addini. Don me za mu yadda da wulakantar da Shehu Mujaddidi? Don me? To ballantana manzan Allah. Kai jama'a, kun san waye manzan Allah kuwa? Kun san waye manzan Allah? Jama'a, ba ku san manzan Allah ba ne. Har kafiran duniya sun sara mashi, sun tabbatar da ba irin shi. Kasantuwan da ba irin shi ne suka riƙa mai hassada, suna yin katun katun ɗin shi. Yanzu me bambancin wannan da jaridan ƙasan Faransa? Me bambancin wannan abin da aka yi a Kano da abin da mutanen Denmark da Norway suka riƙa yi na cin mutuncin manzan Allah a lokacin baya? Ba har ƙasar guman zanga-zanga aka shirya a nan Zaria, Lokacin da aka ci mutuncin manzan Allah Denmark da Norway ba, a lokacin aka hana mu siyan kayayyakin da suke kerawa. An yi wannan ko ba a yi ba? Ba zagin manzan Allah suka yi ba? Don me waɗannan mutanen su kuma za a ci gaba da hudda da su irin wannan? Ko abin ƙabilanci ne? Idan Turawa suka zagi manzan Allah, su ne za a wulaƙanta, amma in 'yan gari suka zaɓa suka zagi Annabi, 'yan gayyen shi, wannan shi kenan halal malak. Duk malamai sun ja baki sun yi shiru. Inda lokacin siyasa ne, kaji ɓaɓatu, an ba malamai kuɗi, an ba malamai umara, an ba kuma kun yadda da zagin manzan Allah ne da kuka yi shiru. Ko shi wannan ba current affairs ba ne? Jama'a, mun gano wannan ne? Ko shi ba current affairs ba ne? Ko ana tsoro ne, kila ba maki in kai magana za su biyo gida da gora? Jama'a, kuna fahimtar wannan? Wajibi ne a fito fili a gaya ma al'umma gaskiya. Dole ne a yi Allah wadare, a yi tofin alatsi ne. Duk malamai su fito su yi magana, ba mu yadda da wannan abun ba, ko ba za mu yadda ba. Kuma wallahi wanda ya gigiwa, wallahi shikenan, ku tafiyan kawai ya ji a jika kawai shikenan. Amma ba zai yi mu yadda wai wanda yake da awon musulunci yana zagin manzan Allah ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Yau in ka zagi Ɗahiru Bauchi, sai inda ƙarfin ɗan ɗarika ya ƙare. Ballantana ka zagi Inyas, wai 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 wai, ta ka zagi Tijjani, ai na rantse da Allah ranar sai dai ka bar duniyan nan. Amma yanzu sun zagi manzan Allah, su duka sun yi shiru. Ya kamata su fito fili su zo da card reader, a bi a tantance duk wani ɗan ɗariƙa, ɗan haƙiƙa, ɗan faila, a ware kafiri gefe, sisan bisa da su a harba shegu. Kun gano wannan da kyau ko? A bas sauran mu ci gaba da murƙushe su, amma ba zai taɓa yiwuwa a ce wai muna nan wai ƙato ya cika cikin shi da gurasa ya fito yana cewa wai za su taka manzan Allah. Zan zo muku da magana a sa a lasifika kowa ya ji. Wallahi in kana da ƙaramar zuciya, wallahi za ta tsinke ka mutu in ka ji maganganun. In ka ji maganganun da aka gaya ma Annabi, in dai zuciyanka ƙarama ce, wallahi za ta buga, za ka mutu. Sau da mugayen maganganun ba su kyau ba. Amma an kai magana sai a turo SSS, turo kaza, dan me kai za, dan me shi yayi? A an kama shi, a hukunta shi kawai, ba wani hukuncin kisa ne a kan shi ko ya tuba kawai shi kenan. Gwamnati ta fito da shi filin a rataye shi ko a tsire shi a gaban jama'a, kowa na gani. A tsire shi da ran shi, za a tsaye da shi a sama a bankare shi kamar yadda ake bankare mutum. Sannan a zo da feƙaƙƙen katako mai kauri, ta duburan shi za a cako, yana ihu sai ya fito ta bakin shi. Haka za a bar shi a kan gadan nan na Kano, kowa na ganin shi, har sai ya riɓe, har sai ya bushe, har sai tsuntsaye sun caccake naman shi, har sai ya bi iska a wajen, don duk wanda zai mutu ya ji ɗoyi a ce gawan wanda ya zagi Annabi ne. Duk wanda ya ga mutum a kere ya bushe, a ce gawan wanda ya zagi Annabi ne. Don gani ga wane isa wane tsoron Allah, don duk wani makiri da ke shirin ya yi anjima ya san me zai yi. Zamanin Ibn Taimiyya an samu wani takadarin kafiri da ya zagi manzan Allah. Ibn Taimiyya ya je kamo shi. Kaji mu 'yan salafiya ba mu ɗaukan doka a hannunmu. Ya kamo shi ya kai shi wajen sarki, ya ce ga laifin da ya yi, aka yanke mai hukunci. Ibn Taimiyya ya koma ɗaka ya yi aikin nasu na malamai, ya rubuto littafi Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul, zararren takobi ga yawo jini na wuce bisa wuyan duk wanda ya zagi manzan Allah. Wancan arnan Abdullahi Inyas na Kano, arne, wallahi hukuncin shi hukuncin kisa ne, ba ɗauri ba, ba kashe shi za a yi kawai, kuma ala a'ayunin nas, a bainan jama'a. Shi yasa in wannan muguwar gwamnatin ba ta yi ba, to gwamnatin Buhari na hawa, muna ba ta shawara, aikinta na farko ta ba da izini a kashe wannan kafirin a bainan jama'a. Aikin da yake nan don hankalin musulmi ya kwanta, don an shirya wannan abin ne a tsokanin Allah, don Allah ya cire hannun shi game da tallafi ga gwamnatin. Wallah wannan makirci ne, don da malamansu ne suke cewa gara a zaɓi arne da musulmi, ko ba su ba ne? Yanzu kuma sun koma kan manzan Allah, cin da an zaɓi Muhammadu, su ko ba sa san Muhammadu. Wannan abin na damunsu.
Shi yasa saboda ƙin wannan Muhammadin sai shafa ma Muhammadin Muhammadai. To ba za mu yadda da wannan ba. Shi yasa gara ku ji daga bakinmu. Kuma ba wani wanda zai zo ya gaya mana wata magana. Dama wannan maganan tuntuni suna faɗinta, suna cin mutuncin Allah, suna cin mutuncin annabawa da manzanni, suna cewa khudna bukhuran waqafatil anbiya bi sahilihi. Wai su waliyai da suka kutsa wani kogi da annabawa da manzanni suka zo sai suke cirko cirko a gaba, saboda darajarsu bai kai ba, ba su iya shiga ciki ba. Wannan wulaƙanta annabawa ne ko ba wulaƙanta su ba ne? To ba kowa ke jin Larabci da zai iya ganewa a fassara mai ba zai san wannan ba. Shine suka fare da Hausa. Mun gano wannan da kyau ko? Haka suke cewa muqamun nubuwwati fi barzakhin waikar rasuli wa dunal wali. Wai matsayin annabta a rayuwar barzahu yana sama da manzanci ne, manzanci da annabta kuma yana ƙasa da walittaka ne. Wannan cin mutuncin manzanci da annabta ne ko ba haka ba ne? Kowa ya san haka. Mun gano wannan da kyau ku? Yanzu aka ɗauko kansila ne ka ɗora shi kan shugaban ƙasa? Amma san wani waliyi ne in ba annabawa da manzannin Allah? An san su ne akan me? Tuntuni suke irin waɗannan abubuwan, kuma a kanan nan ya shahara har waƙe-waƙe suke na Hausa don cin mutuncin hatta shi Allah da ya aiko annabin. Mun gano wannan? Suna danganta shehunansu da Allah. Kowa ya san ai waƙen da suke yi. Mako ya zo na gida nasa, wata ta zo na gida nasa, shekara ta zo na gida nasa, Ka'aba ta zo na gida nasa, ta kewaye Abdulkadiri. Kashin kaza da an ka dafe ta tashi gaban shi nan ta dafe gare shi maɗan faran masana. Wai kaza ne aka dafa aka cinye aka rugurguza kashin tsaf, da ya bugi kashin kawai sai kazan ta tashi fir, sai ka faɗin shehi. Shi ma yana aiki da kun faye kun. Amiral auliya yake tun azal. Zaman kaza idan ka tashi kai magana kana a kananka ko Katsina, zaman Bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina, kaɗai yake bai kamata sa ba. Wane ne idan ka tashi kai magana kana a kananka ko Katsina, zaman al'arshi baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina? Waye kaɗai yake bai kamata sa ba? Amma an danganta shi an ce wali yake shehu ko a ina. Wannan ba kafirci ba? Kuma wannan kafircin an yi sama da shekara 50 a Kano fa, da Hausa, Fatuwul Maula da Hausa. Wannan su zagi Allah su ce lam yalid wa lam yulad, wannan zagi Allah su ce kaɗai yake bai kamata sa ba. A tasa manzon Allah da gora ana rabka, ana zagi, ana cin mutunci, ana wulakantawa. Mun gano wannan da kyau ko? Duk wannan abin duk fa sun yi tintintintini. Shi kanshi Inyas a cikin diwanin nashi bai wannan maganan ba. Ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani, iz anna li khalifatu Tijjani mawhibatun min sayyidil adnani. Yace man shakka fiha, duk wanda ya shakkan wannan mukami da aka bani, ara wa asma'u, ina jin shi ina ganin shi, min haisu la yaral fata wa yasma'u, ta inda baka ji baka gani. Wake jin ka yake ganin ka ta inda baka jin shi baka ganin shi? Dole na abubuwan fasan su ba, kuma an fayyace su, amma mutane saboda san rai, saboda kin Allah, gaba ɗaya sun an faɗa sai a ce wai an yi zagi. Mu muna zagi ne? An yi cin mutunci, mu muna cin mutunci ne? Mu muna tsiwa ne? Duk waɗannan abubuwan ilimi muke faɗa. Wannan abin ya kamata 'yan ɗariƙa gaba ɗaya ku yi dikamfin daga ɗariƙa duka, ku shiga sunna kawai. A ce lafiya ce an zagi manzan Allah a ɗariƙa. Ɗariƙa e a'uzu billahi kawai shikenan. Duk sai mu gan ku cikin sunna, duka a shigo sunna, ai ta shigowa. Yadda kaga ana da kamfin daga PDP zuwa ga APC, haka za a ta da kamfin. Duk wanda kaga ya rage to mai zagin manzan Allah ne, shikenan kawai. Duk wanda ya rage kawai dan ashabul shimali ne, amma duk wanda yake ashabul yamini to yanzu fa wamtazil yauma, sai sun gaya mana waye annabinsu. Shi yasa manzan Allah yana da salatul Ibrahimiyya, suna da salatul fati. Muna da Alkur'ani, suna da Jawahirul Ma'asi. Kun gano wannan da kyau ku? Komi namu daban. Muna zuwa Maka, suna zuwa Kaulaha.
Kowa ya kamata ya san cewa tuni fa an raba fa. Muna azumin Ramadan, so suna na Rajab. Kun gano wannan da kyau ko? Duk an riga an raba. Wannan shine imanin ku. Bari kawai, ba sai ka dawo masallacinmu ba, kai zaman ka a masallacinku. Amma kawai gaba ɗaya sai ku sanar a kira wa'azi, cin da abin ya zama kaza ne, to wallahi mu mun bari. Ai dama ƙyallen wazifa ne kawai ku ƙona kafira, sai mai carbuna ne kawai ku jefa kafirai ku tsitsinka su. Me rage? A wanke masallacin, a share shi, kawai a danna kiran sallah irin na Ahalus Sunna. Shi na magana ya ƙare kawai. Duk za mu ci gaba da bin juna sallah, za a ci gaba da yin abubuwa iri-iri. An gano wannan da kyau ku? Inda masallatai suke kusa a markaɗe su zama ɗaya, domin kar kuma ya zama masajidu dirar. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ku? Kawai shi gina a kai ke ta a gyaggyara abubuwa, kawai sai su zama a bisa tsari, a bisa saiti. Amma kuna zaune ana irin wannan abun, billahi lazi anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu. In kana son ka san mutum ko shi waye, kalli wanda yake tare da shi, kalli wanda yake tare da shi. Fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Yasa kar ka samu damuwa idan aka ce suwa na mutanen banza ne, kuka yaƙe su tare, an jima sai kaga sun koma sun haɗu. Dama can ko da kuke tare aƙidan su iri ɗaya ne. Kawai Allah maɗaukin sarki bai haɗa su ba ne, domin al'arwahu junudun mujannada. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Shi yasa kowa ya gane wannan. Yanzu ji irin ilimin da ake ɗibo mana cikin maganganun manzon Allah. Amma duk wannan sai a waye gare mu watsar, wani ɗan la'ananniya kawai ya zo yana cin mutuncin manzon Allah haka siddan mutlaqan. Kunnuwan manaji, 'yan siyasa mu ba wanda ya magana, sarakunan gargajiya ba wanda ya magana, masu kuɗin mu ba wanda ya magana. Kawai an bar malamai da cikwarkwarwa, gaba ya ƙara haɗuwa tsakaninsu kawai shikenan. Wannan ba daidai ba ne. Dole a fito a yi magana, a yi Allah wadare da abin da ya faru. Mala ya ce wa ƙauluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, magana annabi da ya ce asbigil wudu fi hadha ihtimalul lugha al ma'ana al mahsus lil ma'ana al ma'anawi. Annabi ya yi amfani da yare kai tsaye wanda abin da kake ji ya daidai da ma'ana, kuma wanda yake na ma'ana da abin da yake na kai tsaye. Ma'ana ka cika alulan, to abin da za ka yi aikace sai ya zama haka. Fa asalul isbag lil mahsusat min ath-thawbi, asalin cikawa ga abin da in ka taba za ka ji ne na tufafi. Waddar min ath-thawbi waddar na zulumbuwar riga wa nahwihi. Fa nuqila ila al-wudu, sai aka isti'ara, aka aro, sai aka sama alula, li'anna al-wudu amrun hadisin ba'da ijad al-lugha wa wad'iha. Kun gano wannan da kyau ku? Riga ne ake son a cika ta ta zama da yalwa, ba irin wannan rigunan da yara suke wai shi fitat ba. Kun gano wannan? Za ka sa riga, kana sa riga da ƙyar, kaman ka sato, kaman ka aro, kaman ba naka ba, kaman ta kyauta. Kun gano wannan? Waya fitat ne. Na ka gano wani iskanci fitat. Mun gano wannan da kyau ku? Dole na abu Musa mun yi revolution kansu. Ka koma irin ɗinka riga na gaskiya. Akwai lokacin da na ba ɗaya daga cikin teloli na ɗinki, ya je ɗin kuma riga, na zo ina ta kokowa sa ta ɗaki. A'a, na kira shi awa ce nawa ne kuwa? Waya na ce a'a, na sa na kasa fitowa, wai fitet. Na kira shi ce ka zo, na fito da kayan nan, nawa ne? Ce su ne, ni ma na ga su ne. To ya ɗinkin haka ko kayan da gwaji ne? Ce a wai ɗinkin zaɓ. Na ce ka ci gidanku. Tsofai tsofai da ni ka ce kayan wai. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.